To jama'a, abinda ƙasar Rasha ne ta yi a Afghanistan ya zama abin magana a halin yanzu a duniya gabaki ɗaya. Ƙasar Rasha ta zama ƙasa ta farko a duk duniya da ta fara halastar da gwamnatin Ɗaliban. Gwamnatin Ɗaliban ta kasance tana cikin ƙasar Afghanistan, kuma manya-manyan ƙasashen Turai a duniya da kuma manya-manyan ƙasashe a duniya sun haramtar da wannan gwamnatin. Fa a duniya an ayyana wannan gwamnatin a matsayin gwamnatin ta'addanci a ƙasar Afghanistan. Da aka koma tarihi, wannan gwamnatin ta Ɗaliban ta fara ne a tun shekara ta 1996 a cikin ƙasar ta Afghanistan. Gwamnatin ta Ɗaliban ita ce gwamnatin da ta yaƙi ƙasar Amerika lokacin da ƙasar Amerika ta kai hare-hare a cikin ƙasar Afghanistan. Domin a shekarun baya mummunan yaƙi ya kace tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Afghanistan. To wannan gwamnatin ta Ɗaliban ita ce ta tsaitsayin daka wajen yaƙar ƙasar Amerika a lokacin. Halin yaƙin ƙasar Falasɗin da ƙasar Israel, ƙasar Israel ta kasance tana yaƙar ƙasar Falasɗin. Amma kuma ƙungiyar Hamas ta kasance tana baiwa Falasɗinawa kariya da kuma waɗanda suka kasance civilian, wato 'yan Gaza. Kamar da kuka san fa, kalmar ɗaliban ta kasance kalmar Larabci ce, wanda hakan ke nufi da cewa ɗalibai wanda suka kasance suna ɗaukar ilimi. Ƙasar Amerika ta yi yaƙi da ƙasar Afghanistan, bata samu yadda take so ba, har da ƙarshe dai ma aka kawo ƙarshen wannan yaƙin. Nan ne fa aka ayyana wannan gwamnatin ta ɗaliban a matsayin haramtacciyar gwamnati kuma gwamnatin ta'addanci. Ƙungiyar Hamas ana ayyana su a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci, wato masu tayar da hargitsi. Ko a yanzu ƙasar Rasha ta zama ƙasa ta farko da a duk duniya ta fara halastar da wannan gwamnatin ta ɗaliban. Amma shi me ra'ayi ku game da halastar da wannan gwamnatin ta ɗaliban da ƙasar Rasha ta yi? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.